Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu ne mana sallama, assalamu alaikum warahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa daidai wannan lokaci mai falala da albarka a gidan wannan talabijin na Tambarin Hausa TV, kuma a cikin wannan shiri na Kwana Tashi, wanda muke muku ɗan tsakure daga cikin abin da ya shafi shirin nan na Akushin Bahaushe. To alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya ni'imta mu da ni'imar musulunci, sannan kuma ya raya mu ya kama wannan lokaci bayan waccan ibada mai falala da aka gabatar. Mun yi bayanai da ƙarin jan hankali da nasihohi da faɗakarwa dangane da abin da ya shafi waccan ibada da ta gabata, wato ibadan nan ta azumin watan Ramadan. To sai kuma alherin da zai ƙara biyowa wanda ba ma san a koma ruwa bayan ka je ka samu tsarkaka, bayan ka samu waraka, bayan ka samu tuba, kuma an karɓi tuban ga cikin yardar Allah. Allah ya mutane gafara, Allah ya mutane rahama, Allah ya yantar da mutane, kuma daga baya kuma shikenan ka tsunduma ka koma gidan jiya. To wannan akwai abin kunya, ya zama da cewar wanda yake maka alfarma ko ma alfarma irin wannan gagaruma, kuma yanzu daga baya ka dawo kuma ka lalata kanka bayan ka riga ka gudanar da alheri. Da haka mu shuɗe kan waɗannan ayyuka na alkhairi da muka yi, yan uwa. Mu sani cewa Allah yana ƙaunar mu, Allah yana son mu, Allah baya son yayi mana azaba. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Allah ya ce me zai ci dai muku azaba matuƙar kun yi imani kuma kun gode masa. To yan uwa, kamata mu ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan ƙauna da yake nuna mana da wannan so da yake mana, bai ɗora mana wani abu na wahalarwa ba. Wannan ibada ta Ramadana, ku duba ku gani, mara lafiya aka ce an yafe masa, an ɗaga masa kafa bayan sallah ya rama in ya samu lafiya. Idan ma kuma lafiyar ba za ta samu ba, aka ce shikenan ya ci gaba da ciyarwa. Akwai abin da ya fi wannan daɗi? Sannan haka matafiyi, shi ma ba a matsa masa ba, shi ma aka ce zai iya ajiye azumin nan, bayan sallah ya rama. Mace wadda take da larura al'ada ko kuma jinin biki ya zo mata, ita ma aka ce an ƙyale ta, idan ta samu damar da za ta rama din baya sai ta rama. To haka dattijo da ya zama na tsoho ne shi, aka ce shi ma an ɗauke masa, dan haka sai dai ya ciyarwa. To wannan addinin shine fa addinin nan da manzo Allah ya kama mana, shine addinin da muke alfahari da shi, shine addinin mu na jin daɗi, shine addinin da yake da sakamako, shine addinin da Allah ya tanadi aljanna ya ce zai bayar. Kuma Allah zai tambayi kowa, da wanda aka aiko da wanda aka aiko mawa, babu wanda Allah zai ƙyale, kowa sai Allah ya tambaye shi. Dan haka kuma kowa zai yi bayani. Da haka muna ƙara godewa Allah ɗin da wannan ni'ima da ya mana. To bayan wannan, mu sani kamar daga tsokacin da muka yi na irin abubuwan da ya kamata mu sake ɗoruwa a kansu bayan wancan zancen maganar azumi, zancen maganar haɗakar haɗin kai da ciyarwa da abubuwa, to shine mu sani daga cikin wannan tsari na idi da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mana, manzo Allah ya zo tabbatar mana da shi, na mu samu nishaɗi da jin daɗi. To ba a san abin da yake na shagala ne. Wato Allah ya sanya mana wannan lokacin domin me? Ya zama na cewar mun abin nan a wato mun yi nishaɗi, mun sami abin da za a nishaɗantar da mu, zukata su yi haske, kuma ka ji farin ciki na wannan rana. Kamar yadda gashi nan ma, kamar yadda Bahaushe yake faɗa ɗin, dogon baya ne da sallah. To shikenan, sai aka ba mu dama mai shagali, amma ban da shagala. To da yawa kuma yanzu sai mutane suke amfani da waɗannan ranaku na sallah a matsayin ranaku ne na shagala maimakon shagali ɗin. Wannan kuskure ne. Shi yasa kullum muke jan hankalin iyaye, lallai ku kula da 'ya'yanku, ku sa ido akan 'ya'yanku, 'ya'yanku mata. A wannan lokutan ana amfani da wannan dama domin bukukuwan sallah, saboda yawan ziyarce-ziyarce, yarinya za ta fita, baki san inda yarki ta tafi ba, saboda haka ƙarshen ta sai ta ɗauke miki ita. Ta ina? Ta hanyar lalata ta da lalata mata rayuwa. To wannan baya daga cikin murnar sallah. Murnar sallah magana ce ake maganar aje a kai ziyara gidan 'yan uwa, a yi murna da ganin juna, a yi murna da cewa wannan ranaku da Allah ya sanya mana rana ce wadda muna jin daɗin ta matsayin mu na mu musulmai. Ranaku ne da ake wa juna addu'a, taqabbalallahu minna wa minkum, Allah ya karɓa mana ya karɓa muku. To haka ake ta yin waɗannan abubuwan kamar alamai mai ta mana da sauransu da Bahaushe yake faɗa. Wannan shine abin da ake so a tsakanin juna, a yi ta faɗa, a yi ta maimaitawa, kuma mai ta roƙon Allah ɗin ya karɓa mana. To amma yanda wasu suka mai da wannan ranaku su zamanto ranaku ne na shaye-shaye, haramun ne shaye-shayen nan. Haka kuma ranaku ne waɗanda wasu ke caca, ranakun nan wannan haramun da ya yi caca a cikinsu. Haka waɗanda za su tafi maɗigo ko luwaɗi da sauransu, waɗannan duk ba su yi kama da waɗannan ranaku ba. Haɗakar wurare na raye-raye maza da mata, ko kuma wasu koguna da ake zuwa, swimming pool da sauransu, a je duk a haɗu saboda lalacewa, wannan haramun ne. Don haka ya kamata ku matasa Ku gane alfarmar da Allah ya muku, ku gane kabilar da kuka fito a cikinta, ku gane ɓangaren da kuke kai. Wato wannan ɓangare naku ɓangare ne mai kyau. Allah ya zaɓa muku ɓangare na addini. To me naka na lalace? Ya zaka ɓata addininka? Ya zaka ɓata kabilarka? Kai ba bature ba, ka ce kana sha'awar harkar bature. Shi me yasa baturen bai yi sha'awar harkar ka ya ɗauka ba? Yanda kake da al'ada ko kuma shi tasa al'adar, wanda yake ko shi ma addininsa bai yarda da waɗannan abubuwan ba. Da haka shagala ce shi ma, to kai kuma me kai ka shagala? To da haka mu ji tsoron Allah, mu gane alfarmar da Allah ya mana da sanya mana wannan lokacin falala da albarka. Da haka sai mu riƙe waɗannan abubuwa hannu biyu, mu ƙara gode masa akan ni'imar da ya mana. Allah ya karɓa mana, ya datar da mu, kuma ya maimaita mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun sadu lokaci na gaba insha Allah. Ma'assalam.